من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, ranar Laraba ko? Ranar Laraba 17 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shekara 1445, wanda kuma shi ne na 27 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zumar. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka buɗe zukatanmu. Allah ka buɗe zukatanmu. Allah ka fahimtar da mu wannan Alqur'ani. Allah ka ba mu iko aiki da shi. Allah muna roƙonka abin da muke karantawa Allah ka sa ya zama hanyar tsira gare mu duniya da lahira. Bismillah, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. بل الله فاعبد وكن، بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Na'am. Mana ce summa amara ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya umarci annabinsa Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, an yughallaba fi azanihim ad-da'wa, ya kausasa harshe a cikin abin da zai je kunnuwansu na da'awa, ila ibadatillahi wahda, zuwa ga bautawa Allah shi kadai. A kausasa musu me? Harshe. Alama yuthiru awatifahum, abin da zai motsa tunaninsu, abin da zai motsa tunaninsu. Idza lam tanfa bihim al-mulatafa, idan dai tausasawa da bi a hankali bai musu amfani ba, to sai a buɗe wuta. Kun gani? Ina yan da'awa? Idan aka tausasa, aka tausasa, an gane da kyau, tausasawan yaƙi, sai a yi me? Sai a faya ku faya kawai. Eh mana, ina wata an gane da kyau. Amma da matakin farko a tausasa. Da Allah madaukakin sarki ya aika Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna, ce musu me? Idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Amma idan kun je fa, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ina fata an gane. Idan kun je ku faɗa masa magana mai taushi, wataƙila zai yi tunani kuma ya ji tsoron Allah. Ina fata an gane. To amma kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk irin yadda ya bi a hankali, da irin yadda ya yi, da irin wulakancin da suka yi masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi a hankali, amma a nan wurin Allah ya umarci shi buɗe musu wuta. A yanayin kalmomin da zaka ji Allah ya amfani da su, kai ka san yanzu ba magana rashi kawai kuka yi ne kuka mutu. An gane da kyau? Saboda haka idan aka lallaba mutane, aka lallaba su suka yi, to yanzu ba maganar lallaba, kawai wuta za a buɗe musu, wanda Allah ya gane da shi kawai ya gane. Ina fata an gane, saboda akwai lokacin da fa lallaba baya amfani. Kun gane? Wuta za a buɗe, mutum ya ga no way, kuma sai sallama. Na ga muku gaskiya.
Amma wani irin mataki ake kai kafin a kai wannan mataki?
Ina fata an gane. Ha, to ai yanayin mataki da alaƙa da yanayin ka da yanayin society din da kake rayuwa ciki. Ina fata an gane. To ka bi hankali, ka bi hankali, an koma arena ma wani kuma. Sai guda Musa. To da abin da suke takama da shi ba na iskancin fa, shi fa iskanci rana ɗaya mutum yake zama ɗan iska ba kamar shi a iskanci.
Zama mutumin kirki nake da wahala, ko gane ba? Amma iskanci ba, wallahi rana ɗaya mutum zai iskancin da ba taɓa irin ɗaya sai irin shi ba. Ta haka zama mutumin kirki nake da wuya. Saboda haka akwai lokacin da idan an lallaba mutane, an lallaba mutane sun yi, sai kawai buɗe musu wuta. Bari ku ji abin da Allah ya ce, kul ka ce musu afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Na ka taɓa Allah ya wani. Ka ce musu afa ghayra Allahi ta'muruni, yanzu wani Allah kuke umarta na in bauta mishi, a abudu in bauta mishi, ayyuhal jahilun, ya ku jahilai.
Kai tsaye.
Ya ku jahilai, ni ne kuke cewa in bauta wani Allah, ni za ku sa in bauta wani Allah, ni na yi kama da mai bautan wani Allah, ayyuhal jahilun. Eh?
Dole ka ce mai jahili zai haushi.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. Eh? Ko قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. Ya ku jahilai, yanzu ku dubi ruwan ido na, ni za ku umarta in bauta wani Allah? Ni kun ga dai kamar da masu bautan wani Allah. Ina fata an gane da kyau. Na an buɗe ta ko ba buɗe ta ba? Ta. Ai ghaira mansub, wato ghaira ɗin, afa ghaira ana mata nasaba ne bi a'budu, ana mata nasaba ne da a'budu ɗin nan, al-ma'mul li ta'muruni, wato take aiki a cikin ta'muruni bi taqdiri, ana kaddara an bi nunaini, wato ana kaddara nunun guda biyu, ta'muruni bi idgamin, bi idgam, sai idgamin ɗaya cikin ɗaya, wa quri'a bi fakkin, sannan ana karanta shi ba tare da nunun ba, ba tare da nuni guda biyu ba, wa bi nunin wahida, sai a karanta shi da nuni guda ɗaya, sai a ce mu qul afa ghayra Allahi ta'muruni kenan. An gane? Maimakon ta'muruni nunun guda biyu. Allah ya sa mu dace. Wal hal, alhalin laqad uhiya ilayka, haqiqa an yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, wa ila al anbiya'i alladhina min qablik, sannan an yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka. Wallahi na rantsi da Allah, la in ashrakta, wallahi inda a ce za ka yi shirka ya Muhammad, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fardan, bisa ga kaddarawa, bisa ga kaddarawa. Allah ya san annabi ba zai shirka ba, amma wal maqsudu bil khitabi ummatuhu, abin da ake nufi da wannan zance shine ana yi da al'ummarsa, ana tauna tsakuwa. Hausa suka ce domin ayar ta ji. Allah ya rantse ce la in ashrakta, wallahi da za ka yi shirka, duk da matsayinka a gurin Allah, duk da kake zaɓaɓɓe a gurin Allah, la yahbatanna amalu, da aikinka ya lalace gaba ɗaya, da aikinka ya lalace, wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance daga cikin masu asara. Bal Allah fa'bud, bari Allah kadai za ka bautawa. Bal Allah fa'bud, bari Allah kadai za ka bautawa. Wa kun min ash-shakirin, sannan ka zama mai godiya, ka zama daga cikin masu godiya an'amihi, game da ni'imomin Allah, alaika, akan ka, bin nubuwa, inda ya baka annabtaka, wal hidaya, ya baka shiriya, wa qiyadatin nas ila Allah, sannan ya baka jagorancin mutane zuwa ga Allah. Li ya'zuma ajruk, saboda ladan ka ya zama ya girma. Idan mun lura, wannan kadai ya isa ya zama izina ga dukkan wanda yake bauta wurin Allah, ga duk wanda ya zo faɗuwa zai kira wurin Allah, ga duk wanda ya tashi buƙata zai roƙi wurin Allah. Wannan ya isa izina ga duk wanda ya tashi neman agaji ya nemi agajin wurin Allah, wanda ya tashi neman taimako ya nemi taimako wajen wurin Allah. Wannan ya ishe ka izina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce masa da zai yi shirka da Allah ba ta aikinsa. Idan saboda cikin laifuka kowanne idan ka yi, Allah madaukakin sarki na iya yafe maka in ka tuba, wato idan bayan ka mutu. An gane da kyau ai. Amma ita shirka Allah ba zai yafe ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah baya gafartawa, baya yafewa, baya kara, baya kauda kai inda aka bai shirka. Amma wa yaghfiru ma duna dhalik, yana gafarta laifin da bai kai shirka ba, liman yasha, fa ga wanda ya so. To za nan wurin da Allah ya ce ya gafiru ma duna shirki, ko ma'ana ma duna zalika kenan, liman yasha. To shin da Allah ya ce ba zai gafarta ba idan aka yi shirka, ba zai yafe ba, amma zai gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda su ne ke nufi a wannan gaba?
Baya son shirka kwata kwata, baya so.
Na to kenan idan mutum ya yi laifin da bai kai shirka ba, Allah zai yafe ko zai yafe ba?
Zai yafi in ya ga dama, zai yafi.
Eh?
A cikin mashi'a, in ya ga dama, shi ma ba dole ba ne.
In ya tuba ba?
Shi zai yafi.
Eh?
Zai yafi.
Ya fita cikin mashi'a din kenan.
Ai yanzu a fahimtar wannan aya, mutum ko bai tuba ya mutu, in dai ba shirka ba ne, Allah na ga dama ya yafi.
Ko bai tuba ba?
Ko bai tuba ba, in ya ga dama zai yafi laifin da ba shirka.
To ya tuba ba?
Na ya samu tikitin gafara ne.
A'a, ya fita a cikin mashi'a ta Allah ko bai fita ba? Cewa ya gafiru ma dole zalika liman yasha.
Yawa, ba sha taimake.
Ya riga ya tuba da ranshi.
Yawa.
Ya riga ya fita.
Ba ya cikin mashi'a.
Ya fita cikin mashi'a ta Allah?
Ya riga ya tuba tun da rashin lafiyan shi.
Ko ya tuba ko wani tuban shi na cikin mashi'ar Allah ne. Allah ba mai dole sai ya ga dama ya.
Abu dole da ma cewa.
Eh mana, ai in ya fita mashi'a, in ya fita mashi'a, to dole kina ya mashi'a. In ya fita mashi'a, wannan shi ne fahimta na. In ya fita mashi'a, to dole kina ya mishi.
To kai yanzu ka saba musu kina fahimta.
Eh, ni fahimta na kenan.
A to ai fahimtar kan gajeren fahimta.
Ko ya tuba sai Allah ya ga dama ya mishi.
Ai shi ne ce yana karɓar tuban wanda ya nemi tubansa.
Ko ya tuba ba sai ga dama ya mishi ba. Dole ne, dole ne.
Wannan gani Allah malam. Ina tare da malam biyu.
Kana tare da shi?
Ina tare da
Ka sa fasinja.
Ko ya tuba sai Allah ya so ya yi.
Dole haka yake.
Ba wai sharadi ne kawai da mutum ya tuba shi kenan Allah ya yi wa.
Ai ba kun ba zan ki ne ba.
Shi ne fahimta na.
A kowa zai iya ba da dalili ba sai
Shi ne fahimta na. Ko ya tuba sai Allah ya ga dama sai ya ce mishi. Ba sharadi ne idan mutum ya tuba kawai Allah ya fi mai ba kawai.
Malam, abin da Allah ke ce mana a Qur'ani, wa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sharɗin kenan. In dai ka tuba akan laifi, ka aikata aiki mai kyau, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanati.
A wannan sai daga daga ce illa man ba wani tabu ne.
To illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Kaga ni na da hujja kan wannan cewa ma.
Takbir. Idan magana ta gaskiya, idan mutum ya tuba ya fita cikin mashi'a ta Allah. Ina fata an gane. Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadi. Allah shine yake karɓan tuba ga bayan sa. Jiya mun karanta inna Allah la qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu, saboda me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. An gane da kyau. Saboda haka innal ladzina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, thumma lam yatubu, akan sun tuba ba Shi ke amma thumma lam yatubu, kuma su tuba ba, falahum azabu.
Za a gafarta musu.
Ina fata an gane da kyau. Amma nan cewa wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta laifin da bai kai shirka ba, liman ya sha'u, ga wanda ya so. Ko da mutum ya tuba bai mutu ba, in dai laifin da ya ba shirka ba ne, to ya shiga cikin mashi'a ta Allah. In Allah ya so ya gafarta mishi.
In ya so.
In ya so. In bai so kuma ya azabtar da shi dan bai tuba ba. Na fata an gane. Amma in ya tuba, a'a, Allah zai yafe mishi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ko da mutum ya yi shirka kuma an mai wa'azi ya gane ya tuba, Allah ba zai yafe mai ba?
Allah zai yafe mishi. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. An gane ki kafirai ma an ce Allah ce ma annabi ka gaya musu in dai sun hannu sun tuba, yughfar lahum ma qad salaf, abin da suka gabatar na baya ma Allah zai yafe musu. To idan wannan aya kenan, sana ko ta inda Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, sai ce wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Kusan ma'anar ɗaya ne da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Ina fata an gane. To sannan mutum ɗaya ne Allah madaukakin sarki da nassin Qur'ani ya ce ya haramta mai aljanna, shine wanda ya mutu mushriki.
Shi ya mutu ba tuba.
Ya mutu mushriki. Shi wannan Allah ba zai yafi ba kwata. Shi kadai da Allah ce haramun ne shiga aljanna da nassin Qur'ani. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah.
Man yushrik
Ita kenan wannan aya. Allah ya kama sunan wani ya ce wannan na haramta mai aljanna, to mushriki ne.
Wai shi wa mushriki mana?
Na ba ta gani. Yanzu duk karatun da ake yi kwanan 10 sha. Kun gane da kyau? To sannan idan kun duba annabawa guda 18 da Allah ya lissafa a cikin suratul An'am ne ko? A cikin An'am ne ko a Ma'ida? A cikin An'am ko? Tun daga tilka hujjatuna ataina Ibrahima, kuce da ala qaumi narfa'u darajati, sai ce me? Inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa nawa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan.